Bai kamata har yanzu a ce al'umman mu a arewacin Najeriya suna kuka da talauci da fatara a arewacin Najeriya ba, duba da irin maƙudan biliyoyin nairori da ake baiwa gwamnoni domin ganin cewa sun raba talakawan wannan yanki da irin fatara da talaucin da suke fama da su. Dan ka ba mutum
Comrade Sani Ahmad Zangina, abinda wasu ke cewa shine ita wannan ko waɗannan kuɗaɗe da kake maganar gwamnatin tarayya tana ba gwamnoni, suna zargin cewa kamar irin kyautar nan ce ta na baka da hannun hagu in amshe da hannun dama, ko na baka da dama in amshe da hagu. Ana magana cewa kamar an bada kuɗaɗen ne, amma kuma ita gwamnatin tarayya ta bullo da waɗansu tsare-tsare waɗanda wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ganin cewa waɗannan tsare-tsaren su ne ummul aba'isin da suka jefa ainihin talakawan Najeriya cikin kuncin rayuwa.
To ai sai ka fito ka faɗa ma duniya wasu tsare-tsare ne. A matsayin wanda ke mulki yanzu, wanda za mu ce ɗan kudancin Najeriya ne, a zamanin da mu muke mulki 'yan arewacin Najeriya ba mu iya assessing ƙauyukanmu. To in wannan yanzu gwamnatin ta zo, ba mu da abin da za mu ci yi mata in ba godiya ba.
Shin da gaske ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ba gwamnoni iya kuɗaɗen da ake ganin cewa kamar za su iya tallafar talakawa? Ko kuwa dai gwamnatin ta Tinubu tana fakewa da gwamnoni ne domin ta cimma waɗansu muradunta? Kan wannan batu da waɗansu batutuwa za mu tattauna da Comrade Sani Ahmad Zangina, ɗan jam'iyyar APC kuma masoyin Bola Ahmed Tinubu. Comrade Sani Ahmad Zangina, barka da ziyartar DW Hausa.
Barkamu da wannan lokaci, Malam Jani, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Akwai batutuwa da ake tattaunawa, musamman batun ba gwamnonin jihohi wannan kuɗaɗe haka, musamman na wata-wata. Shi kan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wurare daban-daban yana magana cewa ya kamata gwamnoni da irin kuɗaɗen da suke samu su riƙa yi ma ainihin talakawansu aikace-aikacen da suka dace. Ku 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman masoya Tinubu, ya kuke kallon waɗannan kalamai da kuma kuɗaɗen da kuke cewa ana ba su ainihin gwamnonin jihohi?
To alhamdulillah, kamar yadda al'umma suka sani kuma shugaban ƙasa da sauran jami'an gwamnatin sake ba da sanarwa, yawanci kullum muna magana cewa bai kamata har yanzu a ce al'umman mu a arewacin Najeriya suna kuka da talauci da fatara a arewacin Najeriya ba, duba da irin maƙudan biliyoyin nairori da ake baiwa gwamnoni domin ganin cewa sun raba talakawan wannan yanki da irin fatara da talaucin da suke fama da su. To amma unfortunately sai kaga kawai ba za mu ce gwamnonin ba sa yin ayyuka ba, to amma abin da muke cewa, at the same time akwai hanyoyi da ya kamata a bi wajen ganin cewa an raba matasa, an samar masu aikin yi, an raba su da talauci da fatara da yake damun su. Yawanci za ka ga musamman waɗanda za ka ga suna tallata manufofin gwamnati a jihohi da kuma ma tarayyan, to sai ka ga mutum yana daga jiha, amma sai ka ga abin da kare ma ba zai ci ba, domin za ka ga zai maka wahala ka ga matashin da zai ce maka wai yau daga gidan gwamnatin jiha kaza wai an ba shi naira miliyan 1 da sunan ya je ya yi kasuwanci, da sunan ya je ya zama mutum da sauransu. Sai dai kaga kawai an ba da wasu SA SA ko wani abubuwa irin waɗannan mukaman wanda bai wuce a ba mutum naira 100,000, 50,000 a wata ba, ko 150,000, wanda kaga shi ma ba za ta kashe masa ƙishirwan da ke gaban shi ba, balle har ya yi fama da wasu waɗanda ke kusa da shi. In muka duba irin yadda ake tallafa ma mutane a kudancin Najeriya, gwamnoninsu, za ka ga an zo ana ba da tallafi ma matasa naira miliyan 1 zuwa miliyan 5, ana tara matasa ana raba musu su je su yi sana'a, su je su zama mutane, su zama, ba wai su zama kawai liabilities kawai kullum a'a sai dai a ba su abin da za su kashe kuma gobe su dawo ba. To irin wannan ya kamata a ce gwamnoninmu sun mai da hankali a arewacin Najeriya. Misali, ni a gani na, duk inda aka ce maka an ware matasa 1,000 daga kowane senatorial zone na jihohin nan da muke da su a arewacin Najeriya. Misali, in ɗauki jihar Katsina in buga misali da ita yanzu, misali in ce a'a, duk abin da ke akwai na misali kuɗaɗen da za a bayar, ka gane, a ce to za a zo a yi amfani da matasa daga Daura zone, za a cire matasa mutum 1,000 a wata hudun farkon shekara, za a cire matasa 1,000 a Funtuwa zone a wata 4 na biyun shekara, za a cire matasa 1,000 a Katsina Central na ƙarshen shekara. Kaga kowane matashi in ka bashi naira miliyan 1 ma kawai, kaga an samu matasa 3,000 wanda aka raba musu naira biliyan 3. Wannan kuɗi ne wanda ba za su rage jihar Katsina da komi ba. Kuma waɗannan matasan 3,000, in ka ba su waɗannan kuɗaɗen, da wahala ka samu mutum 2,000 a ce ba su haye a sana'a ba. Ka gani? Kaga sun zama mutane, an sallame su. Shekara mai zuwa ma a zo a yi wannan. Sannan ya zama akwai projects wanda za a ce mun kawai ka ɗauki ma maganar matsalar ruwan sha. Duk gwamnan da ya ce a kowane senatorial zone ɗinsa a duk wata hudun farkon shekara zai cire naira biliyan 1 kacal, a je a san yadda za a yi a raba waɗannan mutanen yankin da ruwan sha, ko ba duka ba, kawai su samu abin da suka samu na project ɗin ruwan sha kawai na naira biliyan 1 a wata hudun farkon shekara, wata hudun biyun shekara na biyu na shekara shi ma a ce an yi wani project a Daura zone, a Katsina zone, a Funtuwa zone, a ce an ƙara shekara kawai an kashe naira biliyan 6. Wallahi Malam Jani, za a taimaki al'umma, kuma wannan koke-koken da ake yi za su ragu. Matsalolin nan da ake fama da su na matsalan tsaro su ma za su yi sauƙi.
Kwamarar Sani Ahmad Zangina, kahin mu wuce wadda batun nan na musamman tallafar masu ƙananan sana'o'i da kuma matasa ɗin nan, ka buga misali da jihar Katsina. A watan Janairu na wannan shekarar akwai hukuma da ainihin ita gwamnatin jihar ta Katsina ta kafa mai kula da ƙanana da matsakaitan sana'o'i. Ita hukumar ta fitar cewa ainihin ta ware kuɗi ko kuma ta raba kuɗi wajen naira miliyan 254 ga masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i wajen kimanin sama da 100. Sannan a cikin watan Maris ɗin ma da ya gabata, ita kanta hukumar still ta ƙara fitar da wani jadawali inda take maganar kuɗi naira miliyan 171, inda take magana cewa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i wajen 76 sun amfana ko kuma za su amfana da wannan tallafin. Baka ganin wannan hoɓɓasa ce da take tallafar matasa da kuma masu ƙananan sana'o'i a jihar ta Katsina?
Well, tallafi ne mai kyau, amma abin da nake so da kai Malam Jani ka gane shine, ko kai yanzu da muke magana da kai kana iya zuba man 50,000 yau a motarka ka zagaye jihar Katsina, kuma man ya ƙare, gobe sai ka ƙara zuba mai. Akwai ba wani ci gaba ka zo ka tara matasa wai ka ba su jarin 50,000 50 ko dubu ɗari ɗari ko 200 ko 300, ka ce wai kana so su zama mutane. In za ka ba su jari, ka ba su jarin da aƙalla ko da mutum 10 sun iya, mutum bakwai cikin 10 sun iya salwantar da abin da ka ba su na jari. Aƙalla naira miliyan 1 zuwa miliyan 2, kai miliyan 1 nan ina gaya maka za ta mai da wani shikenan ya samu jari har ƙarshen rayuwarsa, ya riga ya tashi kenan. Amma za ka ga yanzu mutum ya samu ma access da ganin gwamna ko da ganin da shiga gidan gwamnati, amma sai kaga ana cewa a wani murna gwamna ya bashi naira 500,000 ko ya bashi wani abu mai kama da haka. Ba wannan ne abin da ake buƙata ba. Abin da ake buƙata shine a taimaki al'umma, a taimaki matasa.
Abin da ake magana, kayan magana misali kila man naira 50,000, gwamnatin nan taku ta Bola Ahmad Tinubu ana zargin cewa ita ce ma ta tsawala farashin fetur din, shi ya sanya sai ka zuba na 50,000 din ma bai kai ka ko ina ba.
To ai shi yasa tunda ta tsawwala din, ai kuma at the same time sai ta ɗauki kuɗin ta ba gwamnoni, ta ce ku kula da talakawa, ku yi abin da za a ce talaka ba zai kuka ba. Ai in ka tambayi gwamnonin, babu wani gwamna da zaka tambaya a kaf Najeriya wanda zai ce maka a record ɗin demokaradiyya tun da aka dawo daga 1999 zuwa yau ba wani gwamnan da ya samu kuɗi irin gwamnonin nan na wannan lokacin na zamanin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ai shi yasa aka ba su kuɗin, saboda me? Wannan kuɗin na talakawa ne, ku taimaka musu su daina koke-koke. Wannan matsalan talaucin tana da nasaba da wannan matsalolin tsaron. In aka rage wannan raɗaɗin talaucin da fatara da al'umma suke fama da shi, za a samu sauƙi hatta kan shi matsalan tsaro. Domin za ka ga misali mutum yana cikin gari yana ma mutanen dajin nan informanci akan naira 5,000, 10,000, 20,000, yana ba da information, a zo a saci mutum ko a yi wani abu mai kama da haka. Kaga Yana da nasaba da talauci. In ka raba mutane da talaucin nan, ka ɗan sassa mutum ya san cewa yana da abin yi, za a samu sauƙi wajen abubuwa da dama, wanda ita kanta gwamnatin, kai kanka gwamnan jiha, za ka samu sauƙin wasu abubuwa na gudanar da mulkinka. Amma a ce, ni abin da muke magana kullum shine babu wani project da zaka gani, wani babban project a three senatorial zones namu na jihohi, wanda za a ce gashi wannan abun a part of kuɗin da muke samu daga faɗin shugaban ƙasa, daga gwamnatin tarayya, su ne muke maku irin waɗannan ayyukan. A zo a ba matasa. Ina gaya maka wannan maganan wallahi with good mind da cewa wannan ba wai ina yi don a soki wani ba ne, a'a, abin da ya kamata a yi ne nake faɗa. Gwamnonin nan su yi abin da ya dace wajen tallafa ma matasa. Baka da bukatan wannan ya zaɓe ka ko wannan bai zaɓe ka ba. Lokacin 'Yar'Adua, ni kaina na akwai scholarship da na samu. Wasu lokacin sun ta tunanin ma ni dan wane ne zan samu irin wannan kuɗin yana shugaban ƙasa a lokacin. Random selection aka yi, aka ɗauki sunana kuma ya shiga cikin dan shiga ciki. Har yau daga cikin wasu da muka yi karatu da su a jami'a suna ganin kaman ko kila ina da dai hanya ne ma na samu wannan kuɗin, amma babu wata hanya a wannan lokacin, ₦200,000, ka gani? So irin wannan random selection ya kamata a ce gwamnoni suna yi wajen ganin cewa an tallafa ma matasa. Ba sai kana da hanya, sai wani ya maka hanya, sai ka san wani kafin ka samu a tallafa maka ba. Saboda haka in gwamnoni suka ɗauki wannan, wallahi ina gaya maka, gwamnatin tarayya za ta samu sauƙi, su kansu gwamnonin jihohin za su samu sauƙi. Ba amfanin ka aje kuɗin jiha kawai ka yi tunanin a'a, tunda kai ne gwamna, daga kai sai mukarrabanka ku yi abin da kuka ga dama. Gwamna na ce maka ai mun taimaki mutane, while waɗanda ka taimaka, wannan da ka san shi ne ya san ka, bayan da za a iya kware maka zani a kasuwa. Ba irin waɗannan ake magana a kansu ba. A duba waɗanda ke ƙauyuka. Malam Jani, ina gaya maka wannan maganan, ko da yake abu ne wanda ya kamata zan rubuta ma shi gwamna, amma ina gaya maka, in ka shiga ƙauyuka, hatta ƙauyukan mu nan da nake maka magana a Daura, wallahi za ka sha mamakin ce maka ba ruwan sha, ba wuta, ba hanya, kai hatta makaranta da yara za su je wallahi babu. Ka gani? Primary wannan da kake gani yanzu, akwai yaran da na sani ba sa zuwa a ƙauyen da nake, ƙauye na, wallahi ba makarantar da yara za su iya zuwa. Suna nan zaune ba makaranta na bokon, ba na islamiyya, saboda gwamnati ta yi musu nisa. Ka gani? So ya kamata a ce gwamnoni su mai da hankali. Wani zai sha mamaki, daga ƙauyen da nake a ƙasa za ka taka ka je garin Daura, a ƙasa ma za ka iya trekking ka je, amma sai ka sha mamaki a ce ba ruwa, ba wuta, ba makaranta kowace iri. To ya al'umma za su kasance?
To amma yanzu misali laifin ka cokam kai wa kake dora mashi? Gwamnatin tarayya da ya kamata a ce ta sa ido, idan ma har da gaske kake ta ba da kuɗaɗen da suka dace din ga gwamnoni, ko kuwa dai su gwamnonin ne kake ganin cewa laifinsu ne ba su yi abin da ya dace ba?
To ita gwamnatin tarayya ai ta yi abin da ya kamata ta yi. Kamar kai ne yanzu in baka sako in ce ka yi kaza. In baka yi ba wannan after, tunda kana da rigan kariya a halin yanzu, ba yanda za a yi hukuma ta tuhume ka. Amma lokacin da ka aje mulkin, tuhuma zai biyo baya. Amma in kai abin da ya kamata na tallafa ma mutanen nan, misali ka zo ka tara matasa mutum 1,000, ka raba musu wannan kuɗin, ai duniya ta gani, record yana nan. Ka gani, ka ba da kuɗin nan ne with good faith dan aje kowa ya zama ya zama mutum. Ba wai ka ba da ma ahalinka ba ne, ba wai ka ba kai ne ka kai amfani da kuɗin ba, al'umma ka ne na jiha suka yi amfani da kuɗin. Saboda haka record kam yana nan. Amma abin da ni nake ba da shawaran, ba bukatan a ce wai dole sai gwamna ya gama mulki sannan a je daga baya ana tuhumarsa. Wannan ni a wurina, a tunanina, bai da wani alfanu. Abin da ya fi kama dacewa shine gwamnonin nan na jihohin nan baki ɗaya ba gwamnoni ba ne waɗanda baƙi daga wata jihohin aka kwaso su aka kawo su. Gwamnoni ne waɗanda yadda nake da dangi a garin Daura, yadda ƙauye na yake a garin Daura, haka dukkan gwamnonin nan kowa, kamar shi Malam Dikko Umar Radda, haka shi ma yake da ƙauye, suna nan a garin su nan Caranci. Haka nan sauran gwamnonin nan duka, Sokoto, Niger, duka da sauransu. Saboda haka abu ne wanda tunda mu 'yan jihar ne, Abin da ka yi yau matasan nan suka samu daman zama mutane, shine gobe za ka fito kuma al'umma suna yaba ka cewa eh, wannan gwamna a lokacinsa ya taimake mu. Amma wallahi ina gaya maka, Malam Jani, gaba ɗaya tun da aka fara gwamnatin nan ban sa ran akwai gwadin gwamna a arewacin Najeriya da ya tara matasan da suka kai 1,000 ya raba masu naira miliyan miliyan ɗaya a kan cewa su je su kama sana'a ba. Dan ka ba mutum.
Comrade Sani Ahmad Zangina, abin da wasu ke cewa shine ita wannan ko waɗannan kuɗaɗe da kake maganar gwamnatin tarayya tana ba gwamnoni, suna zargin cewa kamar irin kyautar nan ce ta na baka da hannun hagu in amshe da hannun dama, ko na baka da dama in amshe da hagu. Ana magana cewa kamar an ba da kuɗaɗen ne, amma kuma ita gwamnatin tarayya ta bullo da waɗansu tsare-tsare waɗanda wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ganin cewa waɗannan tsare-tsaren su ne ummul aba'isin da suka jefa ainihin talakawan Najeriya cikin kuncin rayuwa.
To ai sai ka fito ka faɗa ma duniya wasu tsare-tsare ne, domin in aka baka kuɗi aka ce ka yi ma al'ummanka aiki da su, kuma at the same time wanda ya baka kuɗin ya zo ya kawo maka wasu tsare-tsaren da kai kake ganin baka aminta da su ba. A mulkin na dole ne sai ka ajiye masu kayan su ka tafi abinka, tunda ba so ake a taimaki al'umma ba, sai ka gaya ma duniya.
Yanzu misali kana buga misali cewa kenan idan misali 'yan Najeriya ba su gamsu da ainihin mulkin shugaba Tinubu, shi ma yana iya ya aje gaba.
A ƙwarai kuwa, ai yanzu misali abin da yake ayyukan da shi Mr. President yake yi, ai kaga kai maganan da kai cewa gwamnonin jihohi gwamnatin tarayya ta ba su kuɗi ne su yi ma al'umman su aiki, at the same time kuma gwamnatin ce ta frustrating ɗinsu wajen kar su gabatar da wannan aikin. Kaga sai su aje, wanda ya ga ba zai iya ba sai ya ma al'ummansa magana, to ni na zo ne a matsayina na gwamna, kun zaɓe ni in maku aiki, amma yanzu situation ya kai.
Abinda wasu ke cewa abinda wasu ke cewa shine yanzu misali ko cikin kalamanka kana magana cewa kamar gwamnonin ba su taimakon masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da ainihin matasa. Baka ganin cewa watakila suna yi ne, amma tsare-tsaren da ita gwamnatin tarayya ta bullo da shi ne shi ya sanya ba a ganin wannan ainihin tasirin wannan tallafi ko kuma wannan gudunmawa da su gwamnonin suke ba matasa?
Ai kamar yadda na faɗa, Malam Jani, duk abin da ake yi a duniyan nan yau, ai ba wani rufaffen al'amari ai. A yau in ka zagi gwamna, minti 5 ya yawa an kamo ka. Saboda haka in gwamna ya wani abin kirki, minti 5 al'ummarsa sun san cewa ya yi. Wannan abu ne mai sauƙi. Duk inda ka tara matasan da suka kai 1,000 da zumman ka mai da su mutane, ka tallafa masu alfarman albarkacin ka samu kuɗin daga gwamnatin tarayya, wanda dama ummul aba'isin waɗannan kuɗin shine a taimaki al'umma, a cire masu raɗaɗin wannan fatara da talaucin da suke fama da shi. Ai da an samu akasi akan wannan, mutum sai ya fito ya ce to mu yanzu gwamnati ne ta hana mu aiki, saboda haka mu mun aje mun tafi. Amma ita gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata ta yi. Dama ai ba ni za ta ba kuɗi ta ce in raba ma al'umma ba, ba kai za ta ba kuɗi ta ce ka raba ma al'umma ba, tunda al'umma suna sauraron ka ba. Gwamnonin nan su ne wakilanmu, su ne in aka ba su amanar mu, kuma duk abin da aka ba su haƙƙin mu ne su zo su mana bayani, ce to mu ga abin da aka ba mu, mu zo muna da capital projects kaza, za mu yi maku kaza. Amma yanzu tunda kuna da matsalar ruwan sha da NEPA da hanyoyi, abu na farko, first priority shine ruwan sha. Za mu yi maku borehole duk bayan wata 4, za mu zo mu kawo ma wannan zone ɗin project na kaza. Wannan zone ɗin zai samu project na 1 billion naira na ɓangaren ruwan sha kawai. Za mu yi borehole, dabbobi su sha, al'umma su sha, masu wucewa su sha, masu tsayawa su sha. Har ga Allah akwai sauƙe-sauƙe da ake samu ɓangaren issues ɗin nan na tsaro da ake fama da shi. Domin har kullum ina faɗa, na samu daman tattaunawa da 'yan jaridu, nakan gaya musu cewa a zamanin da muke mulki ba ma iya zuwa ƙauyukanmu daga nan, ba ma iya zuwa. Amma wannan lokacin ne har za ka iya ɗaukan motanka yanzu ka tuƙa ta a ƙasa, ka tashi daga nan har Kano, wani bai tsaye da kai ya harassing ɗinka ko wani abin da ya kamata. Kaga a matsayin wanda ke mulki yanzu, wanda za mu ce ɗan kudancin Najeriya ne, a zamanin da mu muke mulki 'yan arewacin Najeriya ba mu iya accessing ƙauyukanmu. To in wannan yanzu gwamnatin ta zo, ba mu da abin da za mu ci yi mata in ba godiya ba, tunda ta yi abin da za mu iya cewa mu ba mu yi ba a zamanin da muke mulki.
To kaga abu ne wanda za mu ce lalle sai dai san barka da kuma fatan ganin cewa mun ƙara ba shi dama domin ci gaba da samun abin da ake tagomashin demokuraɗiyya. Well, kaga wannan abubuwa da suka faru, ni a jihar Katsina, kaga jiha ta ce, ba jiha ba ce wadda zan zo yau a ce kawai in kawo wani abu wanda zan faɗa wanda ba daidai ba ne a game da ita. Amma yawanci matsalolin da muke fama da su a arewa abu ne wanda zan iya ce maka ta kai matsayin da yau matasa za a gayyace su gidan gwamnati su je shan ruwa gidan gwamnatin jiha. Amma ina gaya maka, sai ka ga wato abin takaici wanda za a ce maka kaman irin a kind of mutum ka bige shi ka hana shi kuka. Ba su da wani abin da za su that is kamar last option ɗinsu kawai na su yi gwamnati. In ma ba su yi gwamnatin ba, kaman za ka ga akwai wasu 'yan matsaloli waɗanda kaman na tilas tilas ne. Amma abin takaici ne za ka ga mutum wai a ce a gayyace shi gidan gwamnati, a ce wai za a ba shi fanke da ruwan sha, wanda za a ce fanken ma bai ishe ka ba ma, balle kuma a yi maganar ruwan sha. A ce har ruwan gora za a ce wai kana gidan gwamnati, ruwan gora wannan wanda za ka sha kawai kwara ɗaya, a ce mutum ɗaya bai iya wadata ba, sai an wasu a ce har sai sun je sun sha ruwan famfo. Wannan duk ya faru a wasu daga cikin gidajen gwamnatin jihohinmu, wanda kaga abu ne wanda za mu iya cewa babu alamun za a taimaki matashi ko kuma talakawa tare da fidda su daga cikin halin da ake ciki na kunci, talauci da fatara da yake damun al'umma. To amma dai abin da na sani shine lokaci bai ƙure ba. Akwai buƙatan a gyara in za a gyara ɗin, wajen ganin cewa an restoring ɗin mind ɗin matasa wajen ganin cewa eh, gwamnatin nan lalle ita ce gwamnatin da ta dace su ci gaba da baiwa goyon baya. Kuma wannan gwamnatin ta tarayya da ta jihohin su ne gwamnatocin da ya kamata talaka ya yadda da su kuma ya jefa musu ƙuri'unsa a shekara mai zuwa ta zaɓen 2027 idan Allah ya kai mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.